Har abada Allah yana bin sa. Duk wanda ya yi alwala da safa a kafarsa, ya yi shafa a kan safar, bai wanke kafar ba, bai yi alwala ba. Bai yi alwala ba, kai ya shiga ma cikin hadisin wailul aqabu minan nar. Manzala ya ga wasu mutane ba sa wanke ƙafafuwa in sun yi alwala. Manzala ya ce duk wuta Allah zai ƙone wannan ƙafafuwan. Wailul lil aqabu minan nar. Duk kafar da ba a wanke ta ba a alwala, manzala ya ce wannan kafar wuta za ta shiga. To kaga wannan hadisi ai ya isa ban tsoro. Wailul lil aqabu minan nar. Duk kafar da ba a wanke ta ba, to aka yi alwala ba a wanke kafar ba kuma ana sane, to wannan kafar wuta Allah zai saka ta. Haka in ji manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Tawili da suke yi.
Na me?
Cewa hukuncin hufi suke bata.
To ita hufi ce? Safa ba ka ce.
Suke kaddarawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shafa akan hufi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shafa akan hufi. Bai yi shafa akan safa ba. To wanda ya yi shafa akan safa, da wace hujja zai yi shafa akan ta? Cewa manzala ya taɓa yi?
Kiyasi.
Ko sahabi sun taɓa yi? Kiyasi. Ai malamai masu yin kiyasi, ai sun san yadda ake kiyasi. Sai an samu tashabuhi, sai an samu haɗuwar illa. Ba tashabuhi, ba haɗuwar illa, ina kiyasi zai haɗu? Mutum ne ya sha tsimin giya, tsimin gero ko tsimin inabi, sai ya bugu. Sai wani ya sha burkutu, tsimin burkutu, sai ya bugu. Sai wani ya sha wuski, sai ya bugu. Malamai suka ce yadda tsimin inabi da tsimin dabino da tsimin gero ya bugar, haka giyar wuski ma ta bugar. Saboda haka an kiyasta hukuncin giyar bammi da giyar wuski sun zama iri ɗaya. Wannan yadi ne mai shara-shara aka saka shi saboda gayu, saboda kwalliya aka saka shi. Wannan fata ce aka saka ta. Har malamai sun rubuta cewa ko hufin ka saka, yana daga cikin sharaɗai 10 da aka saka na hufi cewa kar a saka shi don taraffuhi, kawai jin daɗi da kwalliya. In ka saka shi ko hufin ne ma ba za ka yi shafa kansa. Kuma ina tabbatar muku da cewa a nan garin, a nan ƙasar ne kawai ake mana wannan wautar. A nan garin, a nan ƙasar, amma ko a Maka ba a shafa a kansa. Ko a Maka ba a shafa a kan, domin dalilin da duk malaman duniya suka haɗu, ko menene ma za a yi, a yi shafa a kansa, sai ya haɗa sharuɗa guda biyu, banda sauran sharuɗa da malamai suka saka, sai ya haɗa sharuɗa guda biyu, ko menene in za a yi shafa a kansa. Wanda duk sharuɗan nan guda biyu safa ba ta da shi. Sharaɗi na farko sai yutabi'ul mashiya. Za a iya.